Ku ba fasta ko guda. Ya za a je a program ba fasta ko guda?
Duk ba wani yau aka kai ba.
Wani aka fi wani a gyaran ba kan sai
Ina son ka El-Zakzaky ɗan Zahara
النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك وحجته الحق صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار رب العالمين. Allah, wannan haɗuwa Allah ka sanya mata albarka. Allah ka ba mu ladar da a ciki. Ubangiji Allah ka ƙwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai. Ubangiji Allah, duk wani mai niyyar sharri a cikin zuciya ta yi ko wani ɓangare yake, Allah ka san shi, Allah ka mana maganin shi. Allah, waɗanda suka gane wannan kira da wannan malami ga yi, Ubangiji Allah ka ƙarar da gane da su. Waɗanda su gane abin da malam ke nufi ba, Allah ka ganar da su. Waɗanda ba ka da niyyar su san wannan abun, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Nan komi da gare ka yake, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Allah, wannan ba naka ya ta yana kiran a dawo ga Qur'ani. Wani da wata manufa sai biyar doka ta ka da iyalan gidan annabi ka wa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. To sanadiyar wannan aka yi wannan ɗauri da sauran abubuwan da duk ke biyo baya. Wai Allah, kai ne gata, kai ne gatan mu, kuma kai ne abin nufi da buƙata. Allah, mun ba da, Allah mun yi tawassuli da iyalan gidan annabinka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, albarkacin su Allah ka kwato mana wannan malami namu, kuma Allah ka shiryar da waɗanda ba su gane ba. Allah, waɗanda suka gane kuma Allah ka tabbatar da su dan darajar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Dan wace wallahu allazi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, al-malik al-qudus, as-salam, al-mu'min, al-muhaymin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun.
Kuma sai abu na biyu shine karatun Alkur'ani daga Amiru Adam. Amiru Adam yana kusa sai ya zo ya karanta mana Alkur'ani.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. صدق الله العلي العظيم.
Da yake ba da ɓata lokaci ba kuma za mu ce kai tsaye in abin da sha ɓangaren karatun takaitaccen tarihin Imam Ali alayhi salam. Uzairu yana kusa, Uzairu Ladan, sai ya zo na taɓa mana taƙaice saboda lokacin da za mu da takaita wasu abubuwa.
Salawat. Assalamu alaikum ya ikhwanil muslimin wal muslimat. Sanarwa, sanarwa, sanarwa. Maulidin Imam Ali alayhi salam na bana wanda aka shirya 13 ga watan 7 shekara ta 1440.
A madadin almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullahu na garin Kalmalo na farin cikin sanar da al'umma musulmi murnar zagayowar ranar da aka haifi Imam Ali alaihi salam, wato sarkin yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Tambaya ta ɗaya, yaushe aka haifi Imam Ali alaihi salam? Amsa, an haifi Imam Ali alaihi salam ranar Juma'a 13 ga watan Rajab kafin aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin annabi da shekara 10. Tambaya ta biyu, a wane guri aka haife shi? Amsa, an haifi Imam Ali alaihi salam a garin Makka a cikin ɗakin Ka'aba. Tambaya ta uku, shin an taɓa haifuwar wani ɗa ɗakin Ka'aba kafin Imam Ali? Amsa, a'a, kafin shi ko bayan shi ba a taɓa haihuwar wani ɗa cikin ɗakin Ka'aba ba. Tambaya ta huɗu, wace ce mahaifiyar Imam Ali alaihi salam? Amsa, mahaifiyar Imam Ali alaihi salam ita ce Fatima bintu Asad. Tambaya ta biyar, wane ne mahaifiyar Imam Ali alaihi salam? Amsa, sunan mahaifiyar Imam Ali alaihi salam Abdul Manaf, wanda aka fi sani da suna Abu Talib. Tambaya ta shidda, wane ne wanda ya rene shi a lokacin da yake ƙarami? Amsa, wanda ya rene shi shine manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baban Fatima Zahra alaihi salam. Tambaya ta bakwai, kaɗan daga cikin falalar da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambace shi da ita. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, ya Ali, babu mai son ka sai mumini, kuma babu mai ƙin ka sai munafiki. Tambaya ta takwas, kaɗan daga cikin ibadarsa Imam Ali alayhi salam. Imam Ali alayhi salam ya kasance yana raka'a 1000 a kowane yini. Tambaya ta tara, kaɗan daga cikin jarumtarsa. Amsa, ya kasance shine babban gwarzon duk yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman yaƙin Badar, yaƙin Uhud, da kuma yaƙin Handar, da yaƙin Haibar, yaƙin Hunain da sauran yaƙuƙuka. Idan kana son ka nemi ƙarin bayani, sai ka nemi hadisai da sira. Sallallahu alaihi.
Kanan ma'aiki Imam Ali.
Shugaban mayaka a gaida kai ya kanan ma'aiki Imam Ali.
Shugaban mayaka a gaida kai ya kanan ma'aiki Imam Ali.
Shugaban mayaka a gaida kai ya kanan ma'aiki Imam Ali.
Ni da naka suna ya Allah Rabbi ya buwayi.
Imam Ali.
Ai da naka suna ya Allah Rabbi ya buwayi.
Imam Ali.
Wanda ya yi rafi da koguna tun fa bani raye.
Imam Ali.
Ya yi halittunsa kala da kala wasu na ɓoye.
Imam Ali.
Ilahu ni ina so ka taimakan dan uban mazaje Imam Ali shugaban mayaka.
A gaida kai ya kanan ma'aiki Imam Ali.
Rabbana ka loka salati abun manzo Muhammadina.
Imam Ali.
Dan Amina dan Abdullahi manzo Muhammadina.
Imam Ali.
Ali bisa rabbu ka zarka ka Imam Ali da Nana.
Imam Ali.
Sai Hassan Husaini zuwa ƙa'im ɗan gidan ma'aikin mu munzali shugaban mayaka.
A gaida kai ya kanan ma'aiki Imam Ali.
Eh, ni da Tijjani gaida ku nake yi.
Imam Ali.
Auliya masoya Allah ni gaisuwa nake yi.
Imam Ali.
Imam Khomeini da Sheikh Usman jinjina nake yi.
Imam Ali.
Gaida ku nake yi mujaddade warisin ma'aikin mu munzali shugaban mayaka.
A gaida kai ya kanan ma'aiki Imam Ali.
Yan uwa fa kun san ban tuya ba sai ya albasa ba.
Imam Ali.
Dan Allah ku tashi ku raka ni dan na gaida baba.
Imam Ali.
Dan shahidi baban shuhada Maula Abanu sai ba.
Imam Ali.
Bai a muke yi da wila'a a gare ka dan kaga munzali shugaban mayaka.
A gaida kai ya kanan ma'aiki Imam Ali.
Sallama ne kai a gare ka Ali ya uban gidana.
Imam Ali.
Turan gini turan zane.
Shugabana, kai ne ka gadi manzan Allah, manzo Muhammadina. Wala yu'ad anni illa ana aw Ali fadar da Munzali shugaban.
A gaida kai ya kanin ma'aiki Imam Ali.
Mauladinka ne yau za mu yi Ali waliyillah. Ina kiya manarkar arna mai sa su si ta kwalla. Na kiliya na manzan Allah Aliyu Asadullah. Aliyu Asadullah ki gudu sa gudu ban mazaje Imam Ali.
Shugaban mayaka a gaida kai ya kanin ma'aiki Imam Ali.
Manzo birnin ilimi Aliyu ƙofa ta shiga.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Ce manzo birnin ilimi Aliyu ƙofa ta shiga.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Da sunan Rabbi Kadiri zan yabi Ali Haidari, Allah buɗan sadari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Salati Allah wa salam ala nabiyyil akram wa alihi su muka bi yayan manzo bashari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Wani gaise muka yi kuma ni yaƙi suka yi ga wanda bai son bashari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Mu gaida Abdul Qadiri Tijani manyan zikiri yayan Ali Haidari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Ku zo mu je Shazaliya mu gaida ɗan sharifiya Zakzaki mai amuka yi Imamu mai muntazari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Ya maulidi ne muka yi mu goda Allah muka yi zuwan wasiyan bashari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Malam ko kai ilimi baka da sikka ga Imam kai kuma kaɗo hadari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Allah shi ne masani manzo birni na sani Ali ƙofar bashari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Don haka don mai nazari domin mu kauce hadari mu kama ƙofar bashari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Baki Buhari garkaki nazari har ba haƙi babu hadisin sadari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Wala mutimma nurahu walau kariha kafiru Allah ya alƙawari.
Manzo birnin ilimi Ali ƙofa ta shiga.
Fatima Zahra'u Nana yar manzon mu Zakiya.
Fatima.
Ya Ummul Hasanaini Sayyada Zahra'u Karima. Fatima.
Fatima Zahra'u Nana yar manzon mu Zakiya.
Fatima.
Ya Ummul Hasanaini Sayyada Zahra'u Karima. Fatima.
Salatu ala Muhammad.
Ango ga Batulu sarauniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi ango ga Batulu sarauniya.
Bismillah Allah Rabbana kaliki mai ikon ko'ina kama mini Allah Rabbana baitika na Aliyu da Aliya.
Welcome to Aliyu Mujahidi sarauniya.
ango ga Batulu Alƙaharu ga salatinka abun manzo na mai maka har alil baiti matsarkaka ya'ya ga Batulu sarauniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi ango ga Batulu sarauniya.
Sayyidi Ali Allah sa da shi har Batulu Imama Hassan da shi sai Husaini jini mai kamsa shi Zainabu ya mai kyan tarbiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi ango ga Batulu sarauniya.
Shehu na Usmanu da Jiyali har Barhama Inyas dan Ali sai kuma nan da ya walwali kulli ga mutanen duniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi ango ga Batulu sarauniya.
Sai uban mu gwani El-Zakzaky mai kira a ga hanyar kaliki dan musan Allahu maɗaukaki domin mu guje mafa duniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi ango ga Batulu sarauniya.
Hakan su sun kalbi diyan El-Zakzaky har da mata kun El-Zakzaky.
Don ka mun ce sai Allah ɗaya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Ya Aliyu, ka shaidan naka ne, ba ni son maki a wurinka ne, ko da ya bani gidansa ne, ko da shi ya mini tarbiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
I am Zainabu Imam Ali, I am need Sayyidina Ali, I am giving you my heart Ali, ni da ango ga Sharifiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Nobody billahi Ali, after ga Rasul yayan Ali, education ko kuma hankali, tauraron wannan duniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Fada ga Hassan da Husaini ne, brother gun manzanmu ne, wani banga Batulu Karimu ne, king of yaƙin mai gaskiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Lale da zuwan ka Imam Ali, sayyadi mai kyawun hankali, mai kashe arnan da ya izgili a wurin manzo mai gaskiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Manzon Allah ya ce Ali, matsayinka a gurin Imam Ali tamkar Musa ne ya Ali da Haruna masoyin gaskiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Haihuwar Alimi zan bayyana, an haifi Aliyu imamuna cikin ɗakin Rahamanuna a Ka'aba aka haifi abin biya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Ya shujuda gun sarki ɗaya, ya shaida Allah ne shi ɗaya, sai manzo da abin biya, tauraron wannan duniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Kwana uku Sayyidina Ali cikin Ka'aba ya kawalwali, bai kukan tashin hankali, jarumi ne logun anbiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Farkon zuwa wasa a duniya, sayyadi mai kyawun tarbiya, kamin ya sha nonon sharifiya sai da ya ga Rasulu abin biya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Ya ta jinin manzon mu ce ta fara shiga bakinsa ne, nan take ya ƙoshi a bayyane, ya sha ilimi baki ɗaya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Nan take Rasulu ya ce Ali, ni ne birnin ilimi Ali, kai ne ƙofar ilimi Ali, wanda duk ke son ya yi ilimi ya biyo ta wajen ka abin biya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, sarauniya.
ango ga Batulu Ya Aliyu, ina maka gaisuwa, mai kashe arnan da ya yi kuwa a wurin yaƙi ya kai kuwa danja da Rasulu abin biya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Nan ne nika so zan saddake a wurin waƙar mai zulfuka, ango ga Batulu fasadiƙa, sarkin yaƙin mai gaskiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Ni na Bashari ɗan Junaidu ne, mai begen Ali a zuci ne, Allah ya yarda bayyane in rera yabo gun anbiya.
Welcome to Aliyu Mujahidi, ango ga Batulu sarauniya.
Ingila! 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 Ingila!
Babban babansa insha Allah sai mu ce Allah gawar malam, bismillah. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kun suna yi sallama guri kamar haka saboda yana fama da mura haka. Kuma ta duba yanayi abin ya zama dole haka. Da yake insha Allah ƴan uwa suna ganin cewa sun samu sanarwa daga rediyo cewa za a yi program na maulidin haihuwar Imam Ali. Kuma mun gayyato Malam Sama'ila Garba a Bani, kuma ya karɓi gayyata mu insha Allah. Tare da mu muna tare da shi haka wannan fili na program. Kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, ai muka zo mutane su ba da gudunmawa ta hanyar kunna su saurari shi wannan Malam Sama'ila Bido Garba abin da zai faɗa. Shi Malam Sama'ila ba ne ya fara zakkuwa wannan gari ba, mun ta gayyata ce yana zakkuwa. Muna fata dai a alƙalin kwana in ka shirya masa kuka buƙatar salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه ثانيا يغفر الله لكم. صلوا عليه ثالثا يرحمكم الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama halartowa wannan majalisi mai tarin albarka, wanda 'yan uwa a ƙarƙashin jagorancin Maulana Sharfuddin Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah na garin Kalmalau suka shirya a matsayin nuna murna na ranar zagayowar haifuwar ƙanin manzan Allah, sarkin yaƙin manzan Allah, Ainullah, Jambullah, Siratullah, Yadullahi allazi fawqa aydihim, Annaba'ul Azim Ali dan Abi Talib alaihi salam. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mujaddadan da ya saka mu daga cikin waɗanda suke masoya iyalan gidan annabta, waɗanda suke murna da murnansu kuma sukan yi ɓacin rai da ɓacin ransu. Baiwa ne na Allah babba ka samu kanka a cikin jerin masu son iyalan gidan annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baiwa ce babba, ba abu ne ba wanda yake zuwa ba shiri. A'a, zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala tun lokacin da ya halicci, kafin ya halicci komi da kowa, farkon abin da ya halitta, ya halicci hasken annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan haske Allah ya halicci al'a'imma al'athhar salamullahi alaihi. Kana Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mala'iku da sauran annabawa da manzanni. Da haka fadlatul din, Wadda Allah ya halicci annabawa da mala'iku bayan halittar haske, da ita Allah ya halicci shi'a ɗin iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Da haka wanda ya samu kansa yana soyayya, yana ƙauna ga iyalan gidan manzon Allah, to yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan babban ni'ima da Allah ya bashi. Haɗuwar mu a nan haɗuwa ce ta tunawa da ranar haihuwar haikalul qadasa Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam, wanda idan an cire annabi rahama Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa alihi, a duk halittun da Allah ya halitta babu wanda yake da cika da kadari da girma a gun Allah subhanahu wata'ala sama ga Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wa Imamu Ali alaihi salam shine wanda ake kira Ayatullah, wanda har yake cewa idan ni ba ayan Allah bane, to Allah baya da aya. Imamu Ali alaihi salam yana daga gidan annabta waɗanda Allah subhanahu wata'ala yi ma shaida, waɗanda Allah ya tafiyar da ƙazanta daga barinsu, waɗanda Allah ya sauko da dawisul mala'ika Jibra'ilul Amin min indi rabbil izza, ya zo da saƙo daga wajen Allah subhanahu wata'ala, yana cewa innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. A taƙaice Allah yana nufi ya tafiyar da ƙazanta daga barin ku, ku iyalan gidan annabta. To a lokacin da wannan rahama zai zo, da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hangi rahaman Allah yana sauka, sai aka ji manzan Allah yana cewa ku kira min, ku kira min, ku kira min. Aka ce me za wa za mu kira maka? Sai ce ku kira mini Ali da Fatima da Hassan da Husaini salamun lahi alaihi. Lokacin da suka zo, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya lulluɓe su da bargo alkhaibari, ya yi nuni yana cewa Allahumma ha'ula'i ahlul bait, ya Allah wa'annan su ne iyalan gidana, fa azhib anhum rijsa, Allah ka tafiyar da kazanta daga barin su, wa tahhirhum tadhira, Allah ka tsarkake su tsarkakewa. Yana ɗaya daga cikin wa'annan biyar waɗanda su ne fiyayyu a duk halittun da Allah ya halitta a doron ƙasarsa. Yana ɗaya daga cikin waɗannan biyar waɗanda ake kira ahlul kisa, waɗanda su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗarkake, ya tafiyar da ƙazanta daga barinsu. Har yau Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yana daga waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi wahayi da saƙo daga Allah, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka faɗa musu ya nabi rahama, ba ma tambayan ku wani jinga, ba ma tambayan ku wani lada a cikin wannan risala ilahiyya wadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo annabi, ya ba annabi ya zo mana da ita a cikin wannan ni'ima ta addini, a wannan ni'ima ta musulunci wadda manzan Allah ya zo mana da ita. Baya bukatan wani jinga, in ji Allah. Abinda manzan Allah ya ce, Allah ya ce yake buƙata su ne soyayya ga iyalan gidan manzan Allah. To Imamu Ali alaihi salam yana daga cikin na gaba ko kuma ginshiki a cikin ahlul baitin nubuwa salamun lahi alaihim ajma'in. Ali dan Abi Talib alaihi salam an haife shi ne ranar 13 ga watan Rajab, a cikin ranar 13 ga watan Rajab, ranar Juma'a. A wani ruwaya kafin shekara 12 da aiko annabta, wasu ka ce a'a, kafin shekara 10 da aiko annabta. A bisa haka ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsofi ko ya girmi Imamu Ali da shekara 30. Babansa shine Abdulmuttalib ko Abdulmuna ko Imrana, ana kiransa Imran a wani ruwaya, a wani ruwaya Abdulmanaf, a wani ruwaya Abu Talib. Abu Talib alkunya ce ta ɗansa na farko wanda shine wa Hamza da Jafar da Ali alaihi salam, domin Hamza, Jafar, Talib ya girmi Hamza da shekara 10, Hamza ya girmi Jafar da shekara 10, Jafar ya girmi Imamu Ali da shekara 10. Shi wannan Talib ana ma Abu Talib alkunya ne da wannan ɗan nasa da ake kira Talib, wanda hakikanin al'amari ya bata. Ya bata, ma'ana kashe shi aka yi a lokacin da za a yaƙi Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, ya ƙi yadda ya dafa wa Quraish akan yaƙa Annabi Rahama, suka batan da shi, ya zama ba a san ina yake ba. To wannan shine ake wa Abu Talib laƙabi, ake masa laƙabi da, ko ake mai alkunya, afuwa, ake mai alkunya da Abu Talib. Abu Talib alaihi salam, wanda wane ko ƙane ne ga Abdullahi mahaifin, wane ga Abdullahi mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a wani ruwaya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: "Ana da'awatu abi Ibrahim, ni addu'an babana ne Annabi Ibrahim." Me yasa manzan Allah ke cewa ni addu'an babana ne Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim alaihi salam akwai addu'an da ya yi wadda ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tayar da annabawa da siddiƙai a cikin zuriyarsa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ma Annabi Ibrahim wannan addu'a ɗin. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani ruwa yake cewa na kasance ni da Imamu Ali haske ɗaya ne tun kafin a halicci Annabi Adam da shekara 14,000. Muna bauta ma Allah kafin mala'iku su bauta ma Allah. Muna tasbihin Allah kafin mala'iku su san tasbihin Allah. Haka muka aka dinga naƙalo mu daga ainihin tsatso ɗaɗɗarka zuwa mahaifa ɗarkaka, har inda muka haɗu a bis a cikin tsatson Abdulmuttalib. Da muka zo a tsatson Abdulmuttalib muna haske ɗaya, in ji manzan Allah, ni da Imamu Ali. Sannan Allah ya raba wannan hasken guda biyu. Ɗayan hasken ya zo a tsatson Abdullah mahaifin manzan Allah, ɗayan hasken ya zo a tsatson Abu Talib mahaifin Imamu Ali. Sannan wannan hasken ya koma gamewa a cikin sirrin Allah Fatima Zahara salamullahi alaiha. Saboda haka da manzan Allah da Imamu Ali alaihi salam haske guda ne, jini ɗaya ne, abu guda ne, nama guda ne. Idan ka ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka ce bini Abdullah bini Abdul Muttalib. In ka ce Imamu Ali, zaka ce bini Abi Talib bini Abdul Muttalib. Daga nan zaka iya kora wannan nasaba har ya zuwa Annabi Ibrahim alaihi rahman. Saboda da Imamu Ali alaihi salam da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama abu guda ne, haske ɗaya ne, nasaba guda ce. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara Fadima bintu Asad ita ce mahaifiyar Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Mata ce mu'mina wadda take mai ƙoƙari, wadda take mai ƙauna da soyayya ga manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A lokacin da Abdulmuttalib zai bar duniya, ya yi wasici ga Abu Talib akan ya kula da Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Haka Abu Talib ya zo da manzan Allah zuwa ga Fadima bintu Asad, har manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kiran Fadima bintu Asad ummi, yana kiranta mahaifiyansa, saboda kyautatawa da karramawa da mutuntawa da ƙauna da take nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama tun kafin a aiko shi da annabta. Ya tashi a ɗakinta, ya tashi tare ne shi, ta yi ɗawainiya akan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce farkon bahashima wadda ta haifa ma bahashime da. Za a iya samun wannan bahashime ne, amma matarsa ba bahashima ba ce. To amma ita shi a Abu Talib bahashime, Fatima bintu Asad bahashima ce. Da haka ta haifa Imamu Ali, wanda shi kuma ɗan Hashimawa ne gaba da baya, wajen uwa da wajen uba shi bahashime ne. Shi Ali alayhi salam ya samu wannan. Sauran wasu daga cikin gidan Banu Hashim zaka ga baban shi ne Bani Hashim.
Amma uwar ba Bani Hashim bace. Amma shi Imamu Ali da Abu Talib da Fatima bintu Asad dukansu Banu Hashim ne. To tasowansu a cikin gida na Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, ba gida na masu bautan gunki ba, ba gidan da ake shan giya ba, ba gidan da taqalidul jahiliya ya tasirantu akan wannan gida ba. Dan me? Saboda su hujjoji ne na Allah. A Allah ba zai bar ƙasa babu hujja a samanta. Don haka dole ne ya zama a doron ƙasan Allah akwai hujjan Allah. Ko ma dai wannan hujja ya zama sananne ko kuma ya zama ɓoyayye, amma dole ya zama a doron ƙasan Allah akwai hujjan Allah. A duk lokacin da aka wayi gari a doron ƙasan Allah ba hujjan Allah, to wannan yana nufin duniya ta kai ƙarshe. To saboda haka wannan gida da manzo Allah sallallahu alaihi ya taso a ciki, to gida ne wanda yana riƙe da addinin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan gida bai taɓa bauta gunki ba sadda mutanen Makka ke bautan gunki. Wannan gida baya shan giya sadda mutanen Makka suke shan giya. Wannan gida ba sa cin mushe sadda mutanen Makka ke cin mushe. Wannan gida ba sa riba sadda kasuwancin mutanen Makka ya koma riba. Wannan gida baya zalunci sadda ƙwarai su koma azzalimai. Gida ne tsarkakakke alhanafi wanda yake bisa ga addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka lokacin da ta yi cikin Imamu Ali alaihi salam, tana zuwa tana bautan Allah a Ka'aba, tana bauta ma Allah subhanahu wataala a Ka'aba. A da wani lokaci ranar Juma'a 13 ga watan Rajab, shekara 10 kafin aiko annabta, sai naƙuda ta kama Fadima bintu Asad salamullahi alaiha. A wannan lokaci ne ta yi tawassuli, ta yi kamun ƙafa da annabawa da zaɓaɓɓun hujjojin Allah na gargaro, tana cewa ya Allah, ni mai imanin ce da kai, ina bisa addinin kakannina da iyayena Annabi Ibrahim da Ismail. Ta dinga jera tawassuli da kamun ƙafa da fadanci ga Allah subhanahu wataala. Ga naƙuda ya zo mata a cikin masallacin Allah. Mun san cewa Allah ya ba mu kissan Isa ɗan Maryam alaihi salam. A lokacin da Maryamu Azra, wadda Allah ya karrama ya ba ta ɗa ba tare ta yi aure ba, shine Isa Ruhullah. Amma a dab da wannan lokaci sanda naƙuda ta zoma Fatima bintu Asad, sai ta ji kira daga Jibril Amin, sako daga Allah subhanahu wata'ala. Allah yana ce mata, ya Fatima, wannan wuri wurin ibada ne, ba wurin aihuwa ba ne. Allah bai yarda a haifa Annabi Isa Ruhullah a cikin masallacin Baitul Muqaddis wanda da kima a gun Allah bai kai Ka'aba ba. Allah bai yarda ba. Sai da aka fitar da Maryamu al-Azra salamullahi alaiha da lokacin da za ta haifa Annabi Isa salamullahi alaihi, aka fitar da ita daga masallacin Baitul Muqaddis, wanda wannan masallaci bai yi kima masallacin Ka'aba ba. A naƙuda ta zo mata a ƙarƙashin wani itanyen dabino busasshiye, a nan ta haifa Annabi Isa alaihi salam. Allah ya gwada ayansa a wannan lokaci. Allah ya ce mata ki jijjiga wannan icen dabinon, ya fitar da ganye, ya yi ‘ya'ya a lokaci guda. Allah ya ce ta jijjiga shi, za ta samu ‘ya'yan itatuwan da ɗashe wanda za ta ci. Haka kuma aka yi ta girgiza wannan icen, ya zubo mata da ‘ya'yan itatuwa ta ci a kasantuwan ta haifa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. To sai ga Fatima bintu Asad, mahaifiyar Imamu Ali, a cikin Ka'aba ɗakin Allah, wanda ya fi masallaci mai masallacin Baitul Muqaddis daraja da kima a gun Allah. Sai ga naƙuda ta zo mata, ta dinga fadanci, tana kamun kafa, tana tawassuli da kakanninta da iyayenta, 'yan gidan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Ana a wannan hali sai aka ga bangon Ka'aba wajen rukunin Yamani ya tsage. Bangon Ka'aba wajen rukunin Yamani sai aka kawai ya dare. Yana darewa sai Fatima bintu Asad ta shige a ciki. Yana tana shiga sai kawai ya manne shikenan. Aka haɗu aka ce me ke faru? Aka ce a'a, bangon Ka'aba ne ɓangaren rukunin Yamani ya dare, Sai Fatima bintu Asad, mata Abu Talib sayyidul Quraish, ta shiga, yanzu ya rufe. Ce ina Banu Shaiba, ku kawo makullai. Aka zo da makullai, aka yi mafamin buɗe Ka'aba ta ki buɗuwa. Aka yi, aka yi ta ki buɗuwa, suka san wannan al'amarin Allah ne. Sai abu ya koma labarin gari. Me ke faruwa? Fatima bintu Asad, Ka'aba ta buɗe, ta shiga kuma ta rufe, bayan bangon ya rufe, makulli ya ƙi buɗuwa. Me ke faruwa? Al'amari ne na Allah, a jira a gani. Haka ta zauna a cikin ɗakin Allah mai girma, wuri mafi tsarki a doron ƙasan Allah, wuri mafi soyuwa a cikin wuraren da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a doron ƙasa, wanda Allah ya kira awwalu baitin wudi'a lin-nas. Sai da ta zauna a nan tsawon kwana 3, Allah ya kawo mata nau'ukan abincin aljanna, irin abincin da Allah ya baiwa Maryamul Azra kafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, da kuma lokacin da ta haifa Annabi Isa alaihi salam. Haka Fatima bintu Asad, haka Fatima bintu Asad a wa'annan kwanuka da ta yi a cikin Ka'aba, Allah subhanahu wata'ala yana kawo mata abinci daga aljanna da abin sha daga aljanna. Bayan da kwana 3 an cika, Ka'aba ta cika ta batse kawai na da abu ya zan labarin gari. Sai kawai kuma aka ga dan cikan izza, Allah bai yadda ba a koma buɗe makullin ya hito, dan a nuna ma al'umma cewa wannan ɗan na musamman ne, sirrun nabi ne, marhin tandun manzan Allah ne, shi ɗin nan ayatul lahi ne, wanda aka haifa jambul lahi ne, wanda aka haifa siratul lahi ne, wanda aka haifa asadul lahi ne, wanda aka haifa shine annabawul azim, wanda aka haifa shine yadul lahi allazi fawqa aydihim, Ali dan Abi Talib alaihi salam. Sai ga wannan bangon na rukunin yamani ya sake darewa, sai ga Fatima bintu Asad ta fito rungume da ɗa. Bai yadda ya buɗe idonsa ya kalli kowa ba sai da Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi Imamu Ali. Ya fara ganin wani halitta a duniya, manzan Allah ya fara gani. Annabi rahama ya tofa yawunsa masu albarka a cikin bakin Imamu Ali dan Abi Talib. An sama masa wasiyi, hujjan Allah a doron ƙasan Allah bayan manzan Allah ya zo duniya. Haka aka yi marasimul wulada. Fadima bintu Asad ta ji ana cewa sammihi Ali, ki kira shi da Ali. Abuwa Abu Talib ya ji ana ce masa sammihi Ali, ka ambace shi da Ali. Domin wayannan sunaye sunaye ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tsaga daga sunayensa. Haka Allah ya tsaga wayannan sunaye, sunan manzon Allah daga sunan Allah subhanahu wata'ala ne Al-Mahmud. Haka Allah ya tsaga sunan Imam Ali daga Al-Aliyu, shi ko Imam Ali shine Ali. Wannan hadisa ta haihuwar Imamu Ali alayhi salam a cikin Ka'aba hadisa ce mashahuriya wadda sunna da shi'a kowa ya bi an haifi Imamu Ali a cikin Ka'aba. Don wannan ne ba mai gaddama shi ke da wani lakabi da an sace da ƙubba daban-daban, shine as-siddiqul akbar, amma an sace wannan lakabin an ba wani. Shine al-faruq bainal haqqi wal batil, an sace wannan lakabin an ba wani. Shine zunnurai, ma'abucin haske biyu, Hassan da Husaini, an sace wannan lakabin an ba wani. Amma akwai lakabin da bai satuwa, shine karramallahu wajhahu. Duk wanda adda wani gwani bai isa ya ba gwaninsa wannan suna ba, dan tsohon dan giya ne, tsohon mai bautan gunki ne, sai Imam Ali da Abi Talib alaihi salam. Wannan lakabin dole aka bar Imamu Ali da shi. Shi ɗaya ne wanda in an faɗi sa a ce karramallahu wajahu. In ka ce me yasa, ce bai taɓa bauta wa gunki. Wa ke da irin wannan gwanin? Ba wanda ke da wannan gwanin. Duk da ake sace-sace lakabuwa, an sassata, an makala, an lillika ko ina, an yi da komai da al'anwaru da mi duk an yi a baida, amma shi sun da shiwa karramallahu wajahu, ma'ana wanda Allah ya mutunta huskansa.
Bai taɓa bautan gunki ba, mahaifiyarsa ma ba taɓa bauta ma gunki ba. Har Ismailu al-Himyari ya waƙe wannan hadisa. Shi Ismailu al-Himyari wani mawaƙi ne na Shi'a, ya yi bai waƙoƙi waƙoƙi in muna ce barkatai akan fada'il da manaƙib ɗin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Ismailu al-Himyari shi ne ya kai har yakan ɗauko jikan kuɗi ya ɗaga, ya ce duk wanda ya kawo mini wata waƙa, wani manƙaba ta Ali da ban wa waƙa ba, ya karɓa. Wallahi haka za a haƙura ya maida ta aljihu. Ka kusan manaƙib ɗin Imamu Ali za mu yi ta la tu'addu wa la tuhsa, amma duk wata ruwaya da aka ruwaita duniya wadda manƙaba ce ta Ali sai da yawan waƙa. Har ya kai yana zaro jikan kuɗi, jikan kuɗi haka badira, ya ce duk wanda ya kawo min wata manƙaba ta zakin Allah Ali ɗan Abi da ban mata waƙa ba ya karɓa. Ya zagaya ba wanda zai iya je mai da wani abu da bai ma wannan manƙaba ta Imamu Ali waƙa ba. To haka Ismail al-Himyari ya waƙe wannan hadisa, har iya wannan waƙar ne ke cewa waladatu fi haramin ilahi wa amnihi wal baitu haythu fina'uhu wal masjidu bayda'u tahiratu thiyabi karimatun abat wa dhaba waliduha wal mawlidu في ليلة غابت نحوس نجومها وبدت مع القمر المنير الأسعد ما لب فيه ركل القوابل مثلي إلا ابن آمنة النبي محمد. Ismail al-Himyari yake cewa waladatuhu fi haramil ilahi wa amnihi. Ta haife sa, ma'ana Fadima bintu Asad ta haifi Imamu Ali fi haramin ilahi wa amnihi, a cikin wurin harami na Allah, wurin amincin Allah, ɗakin da Allah ya ce man da halahu kana aminan, na an haifi Imamu Ali. Wa ya haife sa? Ya ce baida'u tahiratu siyabi karimati, fara wadda take mai tsarkakakken kaya mai mutunci, ɗabat wa ɗaba waliduha wal maulidu, ta yi kyau, abinda ta haifa ya yi kyau, wurin haifawa ya yi kyau. A yaushe ta haife sa? Ya ce fi lailatin gaban nuhusu nujumuha, a daren da tarmamu na haɗari na nahis sun kau, ran da aka haifi Imamu Ali, yake cewa a wannan dare babu tauraron haɗari. Wabadat ma'al qamaril munir al-as'adi, abin da ya bayyana tare da wata mai haske a wannan rana, tauraron sa'ada, tauraron arziki ke tare da rana, ke tare da wata a wannan dare. Sai ke cewa ma lubba fi hiraqil qawabil misli, ba a taɓa naɗa ɗa wani ɗa ba a cikin raggan unguwan zoma kamar Imamu Ali dan Abi Talib, illa ibn Aminatu Nabi Muhammad. In ka cire ɗan Amina Annabi Muhammad, duk uwar da ka aifawa, duk wata unguwan zoma ta karɓi bikin wani ɗa, ba ta lulluɓe ɗa mai kama da Ali ba, in ka cire annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya nuna ƙadari da girma na wannan haikalul kadasa wanda Allah ya ba da dama a haife sa a mafi tsarki a ƙasan Allah, shine a cikin Ka'aba, wanda Isa ɗan Maryam alaihi salam ruhullah bai samu wannan ba, Maryam ba ta samu wannan ba, amma Fadima bintu Asad Allah ya mata wannan, Imamu Ali Allah ya karrama shi, Allah ya yi masa wannan. Wannan yasa lokacin da aka yi fatahul Makka, bayan da aka karya gumaka ko ina aka babbanke gumaka, to a saman Ka'aba akwai wani makekin gunki ana kiransa Hubal. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai nuna wa duniya wani darasi. Za a karya Hubal, babban gunkin da ke kan Ka'aba, amma a wannan rana manzan Allah bai buƙaci a bashi kuranga ba, bai buƙatan kuranga. Ana son a nuna izza da buwaya da cika da girma da kadari na Asadullahi al-Ghalib Ali dan Abi Talib alaihi salam. Sai manzan Allah ya kalli kaninsa Amirul Mu'minin Ali, ya ce ya Ali, ni zan ɗauke ka ko kai za ka ɗauke ni? Ali alaihi salam ya da girmamawa ga manzan Allah ya ce ya Rasulullah, taka ni ka hau Ka'aba. A lokacin da manzan Allah ya ɗora kafansa mai albarka bisa kafaɗan Ali, duk ƙarfin Imamu Ali wallahi ya kasa ɗaukar manzan Allah.
Saboda baya iya ɗaukar nauyin manzanci. Kaga da aka yi yaƙi a Haibara, an iza Ababakar ya dawo gudane, aka iza Umar ya dawo a guje. Ran manzan Allah ya ɓaci, ya ce gobe zan aika wani mutum wanda ke son Allah, Allah yana son sa, mai ɗauki wanda ba zai dawo ba sai Allah ya buɗe wannan birnin ta hannunsa. Aka je aka kore kowa ya saka rigar yaƙi sulke, aka saka kwalkwali, aka kawo kibo, ana ta barazana, ana buɗe ido gaban manzan Allah. Annabi ya ƙyale kowa, ya ƙyale kowa. Aka zo ana ta gwada ƙirji, wani ya hito tambakan da motsa. Annabi duk yayi da batunsa, yayi da batunsa. Sai sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Ali dan Abi Talib? Aka ce masa Ali baya nan. Me yake yi? Aka ce masa idonsa ke ciwo, ce a zo mai da shi. Aka zo aka jayo Imamu Ali dan Abi Talib, idon sana ciwo, har ya kulle idanuwansa da kyalle. Manzan Allah ya sa hannuwansa masu albarka ya kwance wannan kyalle, ya yi wa Imamu Ali tofi a idanuwansa. Take Imamu Ali ya warke. Wallahi tun ran da annabi ya towa ya musa idon manzan Allah, idan ana bala'in zahi sai Imamu Ali ya biɗo kattan riguna ya jibga, baya jin zahi. Sadda ake bala'in sanyi sai ga yana ta wanka, yana ta wanka, baya jin sanyi, saboda yawun manzan Allah da suka shiga idanuwansa. Manzan Allah ya ɗauko tutarsa uka ya jijjiga, ya girgiza, ya miƙa shi. Saƙo zuwa ga mutane, wane ne ke son Allah, Allah yana son sa? Gashi ƙofan Haibara ƙato madakin kare ƙwara 40 ke buɗe ta, amma Ali da hannunsa biyu ƙwara biyu ya jijjige ƙofan, ya balle ta, ya wurgi da ita zira'i 40. Amma Ali ya kasa ɗaukar nauyin manzanci. Manzan Allah yi murmushi ya ce Ali baka iya ɗaukata. Manzan Allah ya tsuguna, Imamu Ali ya ɗora ƙafansa a bisa hatimun nubuwa, ya taka ya hau Ka'aba, ya ce sai da niji inda zan so in taɓo tauraro, ya ce wala zan yi taɓo su. Ba a kira o'o ba, dan ba yadda za a yi wanda ya bautan gunki ya zo ya turke wannan gunki. An kai ƙarshen bautan gunki maka nan za a yi maganin ƙarshe ne. Wanda ya taɓa bauta ma Lata da Hubal ba shi ya kamata ya zo a wurin ba. Sannan waye kai kana da tsarkin da za ka taka hatimun nubuwa? Baka isa ba. Wannan hasken kwara ɗaya ne, jinin guda ne, naman guda ne. To haka Imamu Ali alaihi salam, manƙabobinsa da karamominsa da matsayinsa a gun Allah subhanahu wataala ba ta kirguwa. Ga lokaci yana shigewa, wanda shine mutum wanda yake ba wani mutum da aka wa zalunci a duniya saman wannan mutum, shine Imamu Ali da Abi Talib alaihi salam. Ya zama leader ɗin waɗanda aka zalunta. Har ma wani yake magana, ba ɗan Shi'a ba ne, ya ce me sirrin da yasa ake son Imamu Ali alaihi salam? Ya ce sirrin da yasa, ka san wani abin alajabi, Ali har da Kiristoci ke son sa. Da yawa wanda ba su da addini kwata-kwata, amma sun rubuta waƙoƙi ne ban Imamu Ali. Shi ɗaya ne mutum da aka samu haka, wanda musulmi ke so, waɗanda ba musulmi ba ke so. Ya ce sirri an mai zalunci, wannan zalunci ya sa zukatan al'umma tana son sa, dan ɗabi'a ɗan adam yana son wanda an ka zalunta fiye da kansa. Har malami ya ba da shaida ya ce baka ga cewa ba a ɗabi'a ɗan adam ya yi son kansa da kowa. Ya ce amma in ya hangi wani ya faɗa ruwa ya ɗauka zuwa halaka, baka san sadda za ka faɗa ruwa ba dan ka cece shi, sadda kana iya halaka. Amma sai ka manta da muhimmancin rayuwarka don rayuwarsa. To wannan shi faru ga Imamu Ali alaihi salam. Saboda kuma wannan shine abin da ke faruwa ga duk wanda ya bi hanyarsa. Duk wanda suka bi hanyar Imamu Ali da Abi Talib alaihi salam, haka aka dinga karkashe su, ana soke musu idanuwa, ana katse musu hannun dama da kafan hagu. Son Ali imani ne, kinsa kafirci. Babu wani mutum da son sa ya jayo bala'i wa masoyansa irin Imamu Ali da Abi Talib alaihi salam. Mujarradin ɗaya ka so Imamu Ali ya halitta a rushe gidanka. Kana da gona, ai kuna noma, to ka ɗauka gayi gonan karas, Allah ya tsare.
Sai a ce laya nawa ne gaya, sai a ce za a ɓata shi gaba ɗaya. To haka suke, mujarradin sun kaga Imamu Ali, wallahi za a zo a sare itatuwanka na ɗaya, bishiyoyin da birin da ke gonanka gaba ɗaya. An ka jefa wasu gidan yari, aka turbuɗe wasu da rai dan ƙaunansu ga Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Kuma wannan sunna ba ta gushe ba har yau, lasiyama abin da ke faruwa haliyan a Najeriya na zaluncin da ake yi wa Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, wanda kusan a tarihi ba na tsammanin akwai wanda ijiya ta ga ko kunya ta ji wani mutum da aka zalunta kamar wannan bawan Allah. Wani mutum da aka dinga kashe 'ya'yansa kaman ba halittin Allah ba ne. Wani mutum da aka tarar a gidansa aka kwana biyu ana ruwan wuta, bai ashe komai ba sai carbi, kuma aka saita shi, aka harbe sa, aka harbi mai ɗakinsa. Duk wannan ƙauna ne ga wannan gida take jayo wa'annan abubuwa. Mosif kuma ibtila'insa aka jarabce shi da wani wanda wannan jabberi shi na ɗan amarya ne bai ne. An gane abin da ke nufi? Jabberi ma'ana abokin wanda ke gaba da faɗa da malam, shi ɗan amarya ne bai laifi, duk abin da ya daidai ne. Ɗan amarya ne, duk abin da ya baya laifi. Duk irin wannan baƙin zalunci da aka yi, amma kuma akwai masu tafi yayi. To saboda haka wannan zalunci abu ne wanda yake da daɗɗiye a cikin tarihi. Duk wanda yake da alaƙa da Amirul Muminin Ali dan Abi Talib yana haɗuwa da wannan zalunci ne. Kuma wannan hanyar ce kenan, ko a bar mu mu rayu ko a kashe mu gaba da yanzu a iya, ba abin da za mu yi illa wulaya ga Amirul Muminin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wa'yansu wawaye dakaru su sun ɗauka cewa wai za a iya wayuwan gari babu mu. Ya za a yi haka? Ya haka zai yiwu? Da babu mu. Ya yi magana shi a ce a Iraki suke. Me zai ce suna ɓacin sahabbai ne? To yau suna gidanku. Muna ƙaruwa ko muna raguwa? Da Iraki suke, kilomita nawa ne Iraki? Ba ta yi nisan Zaria ba? Ta yi. Mun zo ko ba mu zo ba? To wanda ya ga wani abu da yake shekara yana 30 yana Iraki, yau gashi gidanku. To a kai mafarkin karewar wannan abin, kai wawa ne. Saboda wata maganan wani ya kawar da mu a doron ƙasan Allah, kowa ya ƙarya ne, ƙarya ke. Da haka duk tsiyan wannan dakarin zai yi tsiyansa ya ƙare, wallahi sai mun ga bayansa.
Insha Allah.
Mu za mu ga bayansa. Ku rubuta ku aji. Za mu tawo mimbari yauman ma, wallahi sai ya zama muna nan bainan. Ya yi duk tsiyansa, kada Allah ya bashi haƙuri. Duk mai dafa mai ya dafa mai, wallahi sai Allah ya kaskanta shi. Kuma mu ne za mu ɗaukaka. An so ko an ƙi, wallahi mu ke da nasara. Kira na shi ne, lazim ne matasa su zo su cika Abuja. A duk inda na tsayi ina faɗin wannan, domin akwai wani namazish wanda ƙasar Turkiya ta ba da a lokacin da Turkiya, Mustafa Kamal ya ɗauko kwangila na roshe addini. Ta ƙasar Turkiya ita ce ke da daula ta musulunci gaba ɗaya. Daga lokacin daular manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta rushe, Banu Umayya suka karɓa. Bayan Banu Umayya, daular Abbasiya ta zo. Bayan rushe daular Abbasiya, an samu daulatul Mamalik, wadda sarakai aka dinga yi da Magol suka rusa daular musulunci. Amma daga baya daular musulunci ta koma kawwanuwa a ƙarƙashin daular Ottoman, daular Turkiya, wadda wannan daula ta Ottoman, daular Turkiya, ita ke da saidara a duk ƙasashen musulman duniya. Amma aka waye gari Mustafa Kamal, Mustafa Ataturk ya zaka ya ce haramun ne saka hijabi, haramun ne malama addini sa a baya, haramun ne sa hula ga malamin addini. Turkiya ba ta da alaƙa da addini, addini bai da alaƙa da ita. Dole a kori duk mai ra'ayin halifanci. Ba za a sake kiran sallah da harshen Larabci ba, sai dai a yi kiran sallah da me? Da harshen Turki.
Kamar da Hausa yin zaki ka ce Allah mai girma, Allah mai girma, na shaida ba abin bauta sai Allah. Wallahi haka aka yi Turkiyya. Amma sai da musulmin Turkiyya su gwada mu Mustapha Atatürk ƙarya yake yi, ya suka mai. Wallahi ana zaune a cikin a 'yan majalisa na zama, wani kundumbala ya fada ya taya kunya ya ce Allahu Akbar a majalisa. Bayan da aka yi haka ne rana washe gari mutane suka bazama kan titi suna neman ina ɗan sanda, ana ganin sai ake waye ka ai ma Allahu Akbar. Aka yi kusa haukata 'yan sanda da soji, kowa ya ɓoye biɗakka aka yi kana ina a zagaye ka gamin Allah su kama ma kiran sallah kawai. A ƙarshe wannan ƙasƙantaccen bawa bashi ya raba Turkiyya da addini. Wallahi Buhari bai iya raba mu da Shi'a, kuma ƙaryarsa don ubansa in ya isa ya gwada. Kada Allah ya bashi haƙuri, wallahi ba zai iya ba. Kuma mu za mu ga bayan Buhari. Bana da lahiya, ku yi haƙuri, bana da lahiya, Allah shaida ne. Ba dan madadin Imam Ali ba zan iya tsayuwa wannan wurin ba. Jiyawar haka ana samun ruwan jiki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu tasbira faman sha'a sabila. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul taba Allahu awqatakum bi kulli khairin wa surur illa liqa'i jadid ya baba rasulillah fi aman.
Imamul bara'atu labbaika. Wa amanin tare da shi yanzu wanga wurin insha Allah. Dan haka a koma a yo shiri, a yo canji, kuma a yo caji, a ƙara cazuwa. A dawo daidai wannan bagire insha Allah. Gaida mutane yanzu, ku dan zauna, zai gaida mutane da kai ne ku sani insha Allah. Mai sai da wara zai gaishe ku yanzu, salawat.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات. Ahlul baitin manzon Allah, san ku nake alayi. Baitin manzon Allah, san ku nake alayi. Ce ahlul baitin manzon Allah, ni san ku nake alayi. Ahlul baitin manzon Allah, san ku nake alayi. Baitin manzon Allah, san ku nake alayi. Allah masanin fai ɓoye, masanin mamata da raye, komai shi ne kiyaye, wani mai daraja ko waye ba ya darajar halaye. Tsira da aminci kara Allahu da baban Zara, manzon da ya zauna kujerar da ba mutum ɗaya ko da kwara da ya santa akwai ko. To insha Allah in an jima.